Maɓarnata waɗanda suke kusan kamar ba sa tsoron Allah, ba kuma sa tunanin za su je su da Allah, zuciyarsu ta ƙeƙashe, waɗanda za ka ga da Allah fashi da makami za a yi, ƙwace wani abu za a yi, a'a gidan wani za a shiga a lalata da matarsa, wani gida ko menene na rashin jin daɗi idan za a yi, za a iya raba mutane da wayoyin nan a hannu suna sanarwa, eh ya fita, shine da farar riga, shine da kaza, shine da kaza, kamar yadda masu kidnapping ɗin nan suke. Sannan uwa uba batsa, wannan tashin hankalin ya isa, wanda dukkanin wanda yake yawan kallon batsa dangane da ganin tsiraicin wani ko wata ko wasu, kaga wannan na farko dai zuciyarsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ta dinga tsatsa.
Ku ci gaba da kasancewa da mu a adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma shafukanmu na sada zumunta, musamman ma a shafinmu na Facebook.
Ni sunana Imam Malam Bakir Kabir Khalil Ƙofar Ƙwaro gidan Sarkin Kano, ɗaya daga cikin limaman Juma'a na wannan jiha tamu a masallacin Juma'a na Kwanar Kuntau. Ta wannan social media da kake ji da gani ta fuskar addini, musamman addinin Allah shine addinin Musulunci, aba ce wadda za mu mata kallo guda biyu. Kallo na farko, za ka dube ta daga sunan da aka bata, to Musulunci baya wasa da wannan suna, shi ne zumunci.
Wato zumunci kenan.
Saboda zumunci abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wata alfarma a nan duniya, sannan ya ba shi wata alfarma ranar gobe ƙiyama. Alfarmar da Allah ya ba wa addu'a wato shi zumunci a nan duniya ta farko shine duk mai sada zumunci, duk mai yinsa, Allah zai masa alfarmar tsawon rai, kuma Allah zai masa alfarmar tsare masa mutunci da sauran baye-baye da zai masa. Fuska ta biyu, harkar zumunci ɗin nan yadda aka danganta ta da social media, dukkanin wanda yake sada zumunci ranar gobe ƙiyama Allah ya yi wa zumuncin nan alƙawari cewar me? Cewar shi kaɗai zai iya tashi ya yi magana. Ya ce, ya Ubangiji, ka ce za ka cika mun alƙawarina. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, i yau zan cika maka alƙawarinka. Sai bayanin cewar alƙawarin da ka tabbatar mun da za ka cika mun shine duk wanda ya sada ni a duniya, to Allah za ka sada shi da rahamarka, yau shine a bashi aljanna. Sannan idan kuma akasin haka ya samu, to shi ma da akwai abin da Allah zai masa. Ka dai sakamako gida biyu ne a lahira. To kaga mu ta fuskar wannan hanyar sadarwar ta social media muhimmiya ce, tana da muhimmancin gaske. Saboda me? Idan ka kula ga wanda Allah ya bawa tarbiyya islamiyya, wanda Ubangiji ya hore masa bibiyar Alƙur'ani da soyayya Alƙur'ani da shaƙuwa da shi da samun wato neman daɗa wato tsanantuwa da Allah, to haƙiƙa waya za ta yi masa amfani ta wannan fuskar. Ko da ba waya ba, dukkanin wani abu da ya kasance kafa ce ta wato sadarwa za ta yi masa amfani. Tunda a cikin kafafen sadarwar nan akwai abubuwa da yawa kamar su Twitter, Instagram, shi Facebook, WhatsApp da TikTok da sauransu.
In ka ga Twitter ma an canza masa suna zuwa X.
Ok, X. To wani abin kenan yanzu kuma wanda wato abin naku ne kullum daɗa faɗaɗa shi ake. Kullum daɗa faɗaɗa shi ake. To wannan idan mutum ma'abocin karatun Alƙur'ani ne ko tilawa, duk irin wato tilawar wani ma'arufi akan Alƙur'ani kamar su Abdurrahman Sudais da sauransu, da mu nan namu na nan a Afirka da sauransu, kamar makarantar Sudan ɗin nan, makaranta na Sudan, to duka za ka iya samun falala ta jonuwa da su, ka maƙale ka dinga ji ko da wani lokaci. Kuma in kana neman gyaran tilawa ma za ka iya shiga ka dinga ji a inda kake da kusakurai, za ka iya samun yadda za ka yi, ka yi musu me, ka gyara kusakuranka, ka kuma maƙalƙale wa waɗannan hanyar ta samun Alƙur'ani.
Sannan in ma'abocin hadisan manzon Allah ne, to nan ma za ka samu. Idan ma'aboci ne na siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tarihin annabi tun daga ainihin haihuwarsa har izuwa komawarsa ga Allah subhanahu wata'ala, duka za ka iya samun tarihin, kuma tarihi ingantacce wanda babu gura-gura a cikinsa. To wannan ya bayi zuwa cewar ta wannan mahanga alhairinta ba zai ƙaru ba, alhairinta ba zai ƙididdigu ba, alhairinta ba zai zama ina da wato wani miƙidari ba. Misali, mahaifanka sun tura ka karatu ƙasashen duniya. Ta hanyar social media ɗin nan za ka ringa sanar da su halin da kake ciki, suna samun labarinka, kai ma kana samun labari. To waɗannan hanyoyin da kake ji da gani, idan kana da mata za ta ringa kiranka in ka tafi gun aiki ko wani abu makamancin haka, ko kuma wani abu ya same ta a can wani guri, la'alla hatsari ne, tsare ta aka yi, menene, duka dai kowa da wanda yake da ilimi da wanda bai da ilimi ya san amfanin wannan social media. To haka zalika idan ka juyo kuma wajen ɓatancinta, to nan ma saki ne babu ƙaidi. Za ka iya samun abubuwa waɗanda aka yi ɓarna da su, musamman in ka dubi yadda wato maɓarnata waɗanda suke kusan kamar ba sa tsoron Allah, ba kuma sa tunanin za su je su tadda Allah, zuciyarsu ta ƙeƙashe, waɗanda za ka ga la'alla fashi da makami za a yi, ƙwace wani abu za a yi, a'a gidan wani za a shiga a lalata da matarsa, wani gida ko menene na rashin jin daɗi idan za a yi, za a iya raba mutane da wayoyin nan a hannu suna sanarwa, eh ya fita, shine da farar riga, shine da kaza, shine da kaza. Kamar yadda masu kidnapping ɗin nan suke. Yau ka shiga Katsina kana tafe, a yadda suka ce za ka iya cin karo da su, to tuni tun a nan tasha a nan Kano, tun a tasha za a zo a tsaida mutum, ku shiga motar tare da su, amma zai koma gefe ya kira ya ce ga mu nan daidai lokaci kaza za mu iya zuwa daidai guri kaza. To duk wannan kaga ta'annati ne. Sannan za a iya ɓarnata kayan gwamnati ta ajiye su a gurare daban-daban, kamar janareto ɗin nan da ake ajiyewa a nan Kano ana kunna lantarkai da sauransu. To duka waɗannan masu satar man da masu ainihin satar injin ko wani abu na safaya na injin, duka za su iya amfani da wannan kafafe. Sannan uwa uba batsa, wannan tashin hankalin ya isa, wanda dukkanin wanda yake yawan kallon batsa dangane da ganin tsiraicin wani ko wata ko wasu, kaga wannan na farko dai zuciyarsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ta dinga tsatsa. Idan ta yi tsatsan nan, duk wani abu na alkhairi zai zame masa abu ne mai wuya ga yayi shi. To da haka waɗannan hanyoyi da muggan zantuttuka da ake yi, da haɗa gulma, da haɗa tarzoma da musifa da bala'o'i, hatta zanga-zanga ɗin nan da sauransu, duka irin waɗannan hanyoyi na kafafen yaɗa labarai waɗanda suke na sada zumunci suna taimakawa irin waɗannan mutane dangane da wannan, wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man dalla alal khairi ka fa'ilihi wa man dalla alal sharri ka fa'ilihi. Ma'ana duk wanda ya shiryar ko i taimaka akan wani abu wanda za a cutar da wani, to kamar in dai an samu cutarwa, to kamar kai kai ne. In kai waya ka ce a mai gidan ya fita, eh ya fita. Ko a zo misali irin yadda ake yi, a zo a sami mai tireda a saba da shi, aka saba da shi, shi za a bawa dama cewar da Allah ka ba mu wayar ka so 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 gashi gashi, da Allah wane ya fice, eh ya fita. Shi da Allah ya san cewar barna za a yi, da Allah bai sani ba. Abubuwa irin waɗannan da yawa. A'a, ɗan kwangila ne aka bashi kwangila ya je ya ajiye duka wani algus da kake ji da gani, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man gashana falaysa minna, dukkan wanda yake to ita tana sadar da algushi, yanda za a algus, a cuci wani, a cutar da wani, a wulaƙanta ko a kashe shi ma, ko wani abu irin waɗannan. Sannan tana haɗa kawalci, wanda mutum zai fita kuma ba ga matan aure, ba ga zawarawa, ba ga 'yan mata.
Wannan waya social media tana taimaka musu. Yanzu na kin fito, to fito ga ni ina daidai, mu haɗa inda muke haɗuwa. Duka irin waɗannan kafafen yaɗa wato hanyar sadarwa tana ainihin cutar da addinin musulunci ta irin wannan fusaku, wanda idan ka duba za ka ga cewar musulmi ne ɗan uwanka, musulma ce ‘yar uwarka, wadda ta sani Allah ya hana, annabi bai bari ba sai da ya gaya mana komai kafin ya bar duniya. Wanda wannan social media ɗin da sauransu da waɗannan kafafen duka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya gara ya ba da labari ya nuna mana cewar akwai ala da za su zo baya, waɗannan kada ma ku tada hankali a kansu, in kun gansu tuni mun ba ku labarinsu. Su ne irin waɗannan ɗin, su ne irin su jirgi yanzu nan zai sadar da kai, kamar hadisin da yake nuna cewar lallai minti ɗaya zai koma bai fi sakan ba, sannan minti kwana ɗaya bai fi a nuna maka awa ɗaya ba, kwana 2 ko kwana 7 bai fi a nuna maka cewar kwana ɗaya ne, haka har zuwa wata, shekara za ta dawo kamar wata, kamar yadda muke ɗin nan yanzu. To su ma ta irin waɗannan kafafen yaɗa duka abin da za ka je yanzu ta fuskar wato rubutu da ake yi, wallahi babu mai taɓewa a yanzu a irin wannan zamani irin wanda yake kan social media yake aika saƙonni na tashin hankali ko na bala'i ko kuma yaɗa jita-jita da kuma yaɗa farfaganda. Wato abin da yake faruwa a addinin musulunci, duk abin da kai wanda yake na alkhairi ne, to 100% Ubangiji subhanahu wata'ala zai rattaba maka shi. In dai ka yi shi a aikace, za a rattaba maka shi kuma a tanadan maka shi, a yi ma tattalinsa. Misali, sai ka zo a TikTok, nan gurin ya fi tashin hankali, duk da ban san sauran guraren ba. To amma TikTok ɗin nan idan kana bin sa, in kana ganin abin da ake yi, to hankalinka zai tashi. Musifa ce ba ƙanƙanuwa ba, mutum kawai sai i ƙagi abu. Daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dole shaiɗan zai yi amfani ne da matasa, saboda su na farko suna da ƙarfi, na biyu suna da ƙarfin ji, na uku suna da zuciya da za su yi, ga gaɓar da za su yi aikin kuma ga lafiya, sannan kuma suna da ƙarancin shekaru. To wannan ya bayi zuwa cewar idan yana so ya yaɗa farfagandarsa, to da yadda ake idan mala'ika ya sauko zuwa yake hura a kunnen wato wanda ake so a yaɗa abu na arziki da alkhairi, sai kawai ya fara, sai kowa ya ɗauka. To amma yanzu waɗannan kafafen yaɗa labaran da sauransu su ne wanda shaiɗan yake amfani da su, ya samu wani matashi ya shiga ya rubuta wani abu ko kuma ya ƙirƙiri wani abu ko ya ga wani abu kawai ya ci karo da shi. To abin da nake jan hankalin irin waɗannan shine consequence wannan abun, masifar ba ta da iyaka. Misali, ka rubuta abin da ba shi kenan ba wanda zai kai ka zuwa ga jahannama. Saboda dalili, ka yi rubutun baka san iya adadin ɗan adam ɗin da zai yi liking ba, ko kuma zai ɗauka ko zai gani ko zai amfani da shi ko wani abu makamancin haka. Kai wata 2 ma 5 7 shekara ka manta da wannan abun. Cikin ikon Allah su kuma waɗanda ya tafi zuwa duniya baki ɗaya kowa ina ɗauka. To fa duk wanda ya ɗauka ya gani ya yi aiki da shi, ko kuma ya gani ya ji daɗi, ko kuma wani abu makamancin irin haka, ina tabbatar maka za ka yi ta ƙaruwa. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa lada a duniya, ya fi kowa lada a duniya. Dalili shine duk wani alkhairi ta ƙarƙashin manzon Allah ya fito. Don haka duk wanda ya yi wani abu na alkhairi ko irin wannan yaɗa labaran da kuke yi na alkhairai, ai daga bakin manzon Allah ne. Shi ya fara kira, shi ya fara nuna mutane, shi ya fara turawa a je a yi menene. To irin wannan ne, shi kuma shaiɗan sai ya zama kishiyar haka. Shi kuma ina yaɗa farfaganda, ina yaɗa batsa, ina yaɗa baɗala, ina yaɗa zunubai da sauransu. To kamar yadda idan mutum ya aikata alkhairi ko ya rubuta alkhairi ko ya faɗi alkhairi aka ji aka yi amfani da shi, zai samu tarin tudun lada. To haka wanda ije ya yi batsa ko ya yi wani abu a TikTok, in shekara miliyan za a yi, to cikin amincin Allah da karamcinsa wannan abun kana da samun wato wani abu na alhaki, kullum sai an maka rubutu, kullum sai an ma rubutu. To wannan ake gujewa ɗan adam.
Saboda lokacin da za ka yi kana da me, kana da ƙuruciyarka, kana ganin ba wani abu ba ne. Aiko a gurin Allah wani abu ne.
Kuma za ka ga lokacin da kai ka je ka sa bidiyo ko hoto ko rubutu, ka je ka goge, to lokacin shi kuma wani ya ɗauka ya ajiye shi saboda ya masa yana so zai yaɗa a nan gaba.
Dole, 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 ai duk sakan yanda ake samun lada, to haka mutum shi ma duk sakan yana samun alhaki. Shi ne man dalla alal khairi ka fa'ilihi, man dalla alal shar ka fa'ilihi. To duka irin waɗannan aibaɗan su ne da ba a da buƙata ta hanyar wannan sada zumunta ɗin.
To malam, daga ƙarshe me kiranka ga musamman ga su matasa da suka fi ta'ammuli da waɗannan kafafe?
To, faman ya amal misqala zarratin khairan yara, wa man ya amal misqala zarratin sharran yara. Duk abin da kai, man fa'ila fa'ilahu, duk abin da ka aikata, ka sani cewar sai an maka, sai an aikata ma. Kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ina cewa, to wannan gabar ita nake so mutane su yi amfani da ita. Wa ina cewa wato aljaza'u min jinsil amal. Aljaza'u min jinsil amal. Shi sakamako result ne na aikin da ka aikata. Kaga in ruwanka ne ka ɗauka ka yi kyakkyawan aiki da wannan kafar yaɗa sadarwar nan. Ruwanka ne ka ɗauka ka yi abin da ka ga dama da ita, amma aljaza'u min jinsil amal. Duk abin da kai, abin da ka gani a sabgar rayuwarka, to sakamakon wannan ne. Da haka ina kiran matasa ku yi amfani da wannan hanyoyin kafafen yaɗa sadarwar nan da waye da sauransu ta hanyar da addinin Allah ya ajiye. Ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku yi hani da mummunan aiki. Wannan shine aikin da manzon Allah ya turo a yi, kuma shine aikin da Allah ya turo mu duniya mu zo mu yi shi.